نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ne ko da biyu? Na'am? 22 ga watan biyu shekara ta 2026. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair, wanda ke layin Alhaji Umar Giwa a nan cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasinmu na huɗu, amma yau 5 ne ga watan Ramadan. Mun karkare aya ta 135 a cikin Suratul Baqara. Insha Allahu ta'ala yau za mu tashi aya ta 200, ɗari na ce ɗazu? Ai ta haƙuri da ni. 136 za mu tashi insha Allah. 236. Wato ban so a gama surar ne jama'a. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Wannan aya ta 236 ita ce ayan da ke hukunta hukunci na 29 a jeren giyar hukunce-hukuncen da muka ambaci cewa Allah ta'ala zai asalin wato bayanin su a cikin wannan sura. Wannan karo kuma hukunci ne ya zo, Allah ta'ala zai magana a kan wato a yi kyauta ko a daɗaɗa ran matan da aka sake ta asalin wato gabanin a am yanke mata sadakin aure kuma ba a kwanta, ma'ana an tare da ita ba. Menene hukuncin wannan mata? Shine Allah ta'ala ya ce, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Babu laifi, ai ma'anar laifi a nan shine babu sadaki a kanku idan kun saki mata matuƙar ba ku riga kun sadu da su ba ko kuma kun yanka musu sadaki sananne ba. Babu sadaki da za ku ba su matuƙar bai zanto kun ambaci nawa ne sadakin ba, kuma ba ku tara da su ba sai kuka sake su. Allah ta'ala ce amma maimakon haka, wa matti'uhunna 'alal musi qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi. Sai ku yi musu kyauta, ma'ana kyauta ta kwantar da hankali, mai yalwa wanda yake mawadaci a cikin ku mai dukiya daidai ƙarfinsa. Hakanan wanda yake talaka shi ma ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi na ƙarfinsa. Mai yalwa ya yalwata, wanda yake talaka yi daidai gwargwadon ƙarfinsa. Haƙƙan alal muhsinin, wannan wata kyauta ce da za a bayar ta hanyar da aka saba, wato haƙƙi ne akan masu asalin kyautatawa, wanda kuma kowane musulmi yana fatan ya kasance cikin wannan kyautatawa ɗin. Wannan shine fassaran abin da tarjaman ayan ya ƙunsa. Malamai suke cewa wannan aya ta sauka ne tana magana akan matan da aka sake ta gabanin a tare da ita, sannan kuma ya zamto cewa an sake ta gabanin a bata albashi, a bata sadakinta. Kun san sadaki ana iya faɗin shi kafin a ɗaura aure, sai bayan ɗaura auren a bayar. Ana iya faɗi shine zaka jin an zo Ɗaura aure ka ji lima ya ce lakadan, ba mene ba, ba ajalan ba. To ana iya ba da shi kafin ɗaura aure, ana kuma iya ba da shi bayan an ɗaura aure, ba zai hana ɗaura auren ba. Kai ana yin sadaki ma bashi, a ɗaura aure a ce a biyo bashin sadakin daga baya za a bayar. Sannan ana yin sadaki karo na huɗu ya zamto amma ɗaura auren ba faɗi nawa ne sadakin ba. Idan an gama an tare, daga baya za a yi yarjejeniya, sannan sai ya zamto cewan daga baya an faɗi sadakin sai a ba da shi. Ina fata mun fahimci wannan. Amma wannan na hudun a Najeriyance sai ina kaman ganganci ne shi kam. A dai yanayinmu na halin 'yan Najeriya wanda suke, na ga malam na ta dariya. Ko dai ba hakan muke ba ne? Ina ga haka muke. Dan Najeriya da ke ce maka walbani walbaka walhanani walƙememe. Ai malam, ko aure ka ba wani kaga yana ɗaukin yarinya, in kuna da alkawari ka ce to ya baka tun a satin farko. Dan wa billahi lazi daga ran da ta fara ce mishi munafiki, to shi ma ba lalle kuma ya cika maka nashi alkawarin ba. To amma dai a shari'ar musulunci duka wannan ya halasta. Wato shari'a tana da ban sha'awa da ban ƙaye. Dalilin da yasa aka ba da waɗannan zaɓuɓɓuka masu yawa shine duk abin da aka ce yau da gobe za a yi ta yin shi, to yana da wahala. Sai ake sauƙaƙe yanayinsa don al'umma su samu sauƙi. Wani kuma yana ga ba komai ba ne a wurin shi, a wurin wani kuma tashin hankalin ne. Kuma yin wannan saddin ne lizzari'a, bi ma'ana sauƙaƙawan ayyana zai kawo sauƙin zinace-zinace. Ka je ka tambayi ƙabilun da suka matsa akan tsananta al'adun aure, sai ka ga zina ta yawa a cikinsu. Ka tambayi al'umman da suka tsananta al'amarin aure, sai ka ga su ma akwai fasikai da yawa a cikinsu. To wannan yana daga cikin hikimar shari'ar musulunci. Wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne dana magana dangane da wani mutum, mutumin Madina, al'ansar, wanda ya auri wata mata a cikin Bani Hanifa, amma kuma bai faɗa mata nawa ne sadakinta ba. Shi yasa ne muku shimfiɗa da matakan sadakin, saboda duk wanda muka zo hukuncin za ku gane a wani aji ya faɗo. Bai faɗa mata nawa ne sadakin ba gabanin kuma ya tare da ita, sai ya sake ta, kuma bai riga ya faɗa mata sadakin ba. Shikenan da wannan ya je kunnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kira shi, ya ce da shi: "Matti'ha walau bil qalansiwatika." Ka sake ta, da kuma ba ku yi maganan sadaki ba? Ya ce haka ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce to ka gudu baka tsira ba, duk da haka je ka ji yadda ita daɗi, je ka yi mata kyauta, ko da hulanka ne ustazu, ko da da taɓani ka ji hadisin ka ne. Shine ma'anan walau bi qalansiwatika. Ko mun talaucin ka kenan, ko hulan kanka ne, cire ka bata kyauta. Hikiman yin hakan za mu ji shi a gaba. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya magana dangane da wannan aya, ya ce aya ce da take magana akan mutumin da ya yi aure bai ambaci sadaki ba, sai ya saki mace gabanin ya kwanciyar aure da ita. Shine sai Allah ta'ala yake cewa to ai ma wannan matan kyauta. Wanda yake cikin kunci ba a yafe masa ba, shi ma ya yi gwargwadon kuncinsa. Idan wani miliyan 1 ba kuɗi ba ne a wurinsa, wani 10,000 ma ba ƙaramin abu ba ne a wurin shi. Saboda haka wanda bai da shi dai ya yi abin da ya san tabbas ya yi ƙoƙari a irin matsayin da Allah ya aje shi. Sannan wanda yake da yalwa, to shi ma ya yalwata. Akwai wani bawan Allah da sani a garin nan, yana da kuɗi sosai. Da ya rabu da iyalinsa ya ce to ga gida ta Abuja, ki zaɓi ɗaya cikin waɗanda ake da su. Sannan ga motoci nan, inda wanda ta miki ki zaɓa, in ba wanda ta miki ki faɗi wanda kike so sai a siyan miki. To kaga wannan alal aƙalla dai ya ɗan kyauta ko, duk da dai rai ba haka ya so ɗin ba, ta zauna gidan la'alla shine abin da ya fi. To amma dai kaga aƙalla an kamanta. To wannan Allah ta'ala ya faɗi wannan, ya ce kowa ya yi gwargwadon ƙarfinsa saboda a kore takura a cikin addini. Kuma sannan cewa da Allah ya la junaha, babu laifi a kanku. Ma'anan babu laifi shine an halasta muku idan kun auri mace ba ku faɗi sadakin ba, ballantana ku kai da bata, kuma ba ku kwanta da ita ba, to la junaha bi ma'ana za ku iya sakinta, sawa'un tana cikin al'ada ko tana cikin tsarki. Kun san a shari'ar musulunci abin da ya dace da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a saki mace, in an san za a saki mace to a bari te jini, in te tsarki kafin a kwanta da ita sai a sake ta. Wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikakkiyar sunna. Duk da cewa an kun duba Risalatin fi Dhiba'i Tabi'iyyati lin Nisa'i na babban malami Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Ya tattauna irin wannan sakin, mutum ya saki mace tana cikin jinin al'ada, to yanzu sakin yayi ko bai yi ba? Hukunci shine saki yayi, amma shi yayi ma Allah laifi, ba yi abin da Allah ya ce daidai ba. Ina fata mun fahimci wannan. Magabata kuma suna ba irin wannan kuskuren muhimmanci da ɗaukansa abu wanda yake ba na sakwa-sakwa ba. Abdullahi Ibn Umar, Umar Ibn al-Khattab yana da ɗa Abdullahi Ibn Umar, ya saki iyalinsa tana cikin jini. Manzo Allah sallallahu alaihi masa faɗa, ya ce ba haka abin yake ba. Wannan dalilin ya sa lokacin da aka soki Sayyidina Umar bin al-Khattab yana cikin jini, ransa zai fita, ake maganan wa zai shugabanci al'umma a bayansa. Ya ce ga sunan, ina ma da a ce Abdullah ibn Rawaha ne ko kowa ne faɗa cikin sahabbai, yake cewa ina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Ya ce ina ma Amir Abu Ubaida yana nan, ya ce wallahi da shi zan sa khalifa baya na duk in huta, dan na ji Annabi sallallahu ya ce shine amintaccen wannan al'ummar. Ya faɗi mutane shida, ya ce su haɗu su shidan nan su yi shawara akan wa ya kamata ya jagoranci al'amarin musulmi. Kaji mutanen kirki malam. Ya ce idan sun duba sun ga a cikin shidan nan ba wanda ya cancanta sai ɗaya daga cikinsu, to shi dai ya aminta da su, kuma yana da dalilin da zai faɗa ma Allah ran alkiyama idan aka sa mutum ɗaya daga cikinsu. Shi ne sai wanda daga cikinsu ya ce ga ɗanka Abdullahi, me zai hana? Nan take sai na Umar ya ce a'a, kar wanda ya kuskure ya sa Abdullahi cikin wanda za su yi mulki. Ya ce yaron da bai iya riƙe mace ba, bai san yadda ake saki ba, shine zai riƙe al'umma annabi? To kun ji muhalli shahid. Ya ce wanda ya saki mace tana jinin haila shine zai riƙe tawaga bataliyan? Ya ce ba daɗi ba. Sai faɗo wata magana mai ban tausayi, yake cewa ku ƙyale, kar wanda ya karɓa a cikin family na. Ya ce idan alkhairi na ɗibo, Allah ya sa ni da su duk alkhairi ya kai mu aljanna. Ya ce idan kuma fitina na ɗiban makaina, Allah ya sa ni kaɗai za ta shafa ban da su. Ka ji shugaba na gari malam. To haka sai na Umar ibn al-Khattab ya faɗa. Abdullah dan Abbas ya ce wannan aya ta kore asalin wato cewa da Allah ya ce babu laifi, ai bi ma'ana an halasta muku kwa iya sakin mata ko suna cikin haila ko suna cikin tsarki, matuƙar ba ku ambaci sadakinsu ba, kuma asalin wato ba ku asalin kwanta da su ba. Sai dai mu sani Allah ya a wannan aya, in kun dubi fassarar da kyau, Allah ya nuna cewa lallai saki abu ne wanda yake mamace rauni a cikin zuciyarta. Duk wanda ya saki mace, to ko shakka babu wannan mata za ta ji babu daɗi a cikin ranta, za ta daɗe kai in ma ba mutumiyar kirki ba ce, sai ta dinga maka sharri don ita ta wanke kanta a ce ta ba ta da laifi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In namiji ne ya saki mace, shi ma in ba tsoron Allah gare shi ba, sai ya mata wani yarfen da wanda galibi mata na yi ko a ɗabi'ance suna yi, wanda da kaji sai ka ce ka ai mata sai Allah. To haka ita ma da za ta cika cikin yan uwanta mata, sai ta masa wani sharrin da galibi sai kaga da ƙyar ne, idan dai ba tsoron Allah ba sai ka munana masa zato. Ka je kotu ka saurara ka ji. Da yawan mata in suka zo suna so a kashe aure, sai ka ji sun jefi mijin da wani abin da kai daga waje ba za ka gane ba, kuma su sa maka shubuha ko a ce maka bai da lafiya, kuma ƙarya ne, 'ya'yansu bakwai da shi. To ya haifi 'ya'ya bakwai yana cuta. An fahimci wannan? Ko ta ce bai ciyarwa. To kaga ai ciyarwa ba kullum kake zuwa gidan shi ba, balle ka sa akwai ko babu. Kuma 'ya'yan shi da za a iya tambaya duk ta hore musu kunni. To kaga wannan shine Allah ta'ala ya san idan an saki mace lallai za a yi mata rauni, sannan kuma haka nan zai munana labarinta a cikin gari. Duk wanda aka sake ta lallai sai an tunanin ana zaman lafiya, to me zai kawo saki? Wance fa kaga musamman kila kaddara ya sa ta yi aure ma fiye da ɗaya, a ce shi kenan dai ai albasa ba ta halin ruwa ba, yanzu gobe ma in ta shiga fitowa za ta ƙara yi. Akwai wadda ta yi aure take tambaya na, ta ce malam ya zan yi da ƙawaye na, me hukuncin in ƙyale su kan ƙara musu magana? Na ce me ya faru? Ta ce ran ɗaura aure na suka ce Allah saki wata 3, haka suka ce mata. To me ya faru? Ta ce aurenta 4. Ita kuma har ga Allah ta san cewan akwai dalili. To ka gani dai ai sai dai in yi fatawa, ba zan yi bincike ba kuma ban san menene dalilin ba. Saboda haka sai na umarce ta da tsoron Allah iya abin da zan iya. To wannan shine abin da yan uwa malamai ke faɗa. Sannan kuma mutane za su yi ta magana a kanta, limadha tarakaha, me yasa wani ko zai saki wance? Wani ya ce kalle ta fara kamar balarabiya ba ƙuraishiya, amma ya sake ta, kai da wani abu a ƙasa. To.
To ina ruwanka? Ka ji sa'idawa ke. Eh, wallahi a zariyan mu malam na ga wadda wata ta wuce kawai na ji suna cewa wancan fa takalmin da aka sa akwatin auren yayanta ne. Kai ka ji bala'i, wai takalmin da aka sa akwatin auren yayanta. Kai mai wannan ɗabi'a mala ka gan shi sai ka ce innahu min Sulaiman wa innahu bi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shaiɗanin mutum ne. Wani irin bala'in sa ido kenan, kuma fa ba shi zai auren ba, ko kai za ka yi, ina ruwanka? Allah ya shiryar da mu. To wannan jama'a su rinka cewa babu makawa sai ba abin da zai sa ya sake ta sai tana da aibi na halitta ko kuma aibi na ɗabi'a. Kuma galibi waɗannan suna cikin dalilan da ke sa a yi auren ai su, kuma yana cikin dalilan da ke sa a yi saki. Wata ba ta da lafiya ne, wani bai da kaza ne. Kuma ba duk macen da aka sake ta ne ke nuna cewan fa tana cikin bala'i ba, ko take nuna cewan akwai wani abu na damuwa a tare da ita. Wani lokaci ma daga mijin ne, ba daga macen ba ne. Akwai wani bawan Allah ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan na arewaci wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya mai tarin yawa, amma Allah ya jarabe shi rashin haihuwa. Ya auri mace kuma ta yi haƙuri, wallahi bata taɓa raki akan rashin haihuwansa ba. A lokaci ya tsawaita, ya ga girma ya zo mishi, ya kira ta ya ce wance e, ya ce kin ga ke kina da sauran ƙuruciya, ni ne Allah ya nufin ya jaraba ba ke ba. Ina fatan Allah ya ban haƙurin cin jarabawa, amma ina tausayin rayuwanki ta tafi a haka ba tare da kin samu zuriya ba. Saboda haka kin ƙaunace ni, kin so ni fi sabilillahi, na tabbatar da kin ƙaunace ni kuma na gode. Ina roƙonki ki nemi abin da kike buƙata na dukiya da zai ishe ki rayuwa ba cikin ƙasƙanci ba, in baki daga dukiya na, saboda ina so zan mai da dukiya na waƙafi kawai in jira lokaci wurin Allah. Ta faɗa kuma ya bata dukiya mai yawa, kuma suka yi rabuwar mutunci. Malamin mu Professor Mansur Sakkwato shi aka ba waƙafin wani ɓangare mai girma na dukiyan bawan Allah. Ni na shiga har ɗakin da yake karatu, sabon gida ne fil, ba a jima ba kuma Allah ya ɗauki rayuwar shi, ya koma zuwa ga Allah. Kuma har yau gurin da ya bari haddasana haddasana ake a wurin, hadisai ake karantawa. Ka ji waƙafi na gaske da gaske. Ina ma wani ya zo ya gina mana masallaci da irin wannan zuciya. An fahimci wannan ko? Ga wurinmu na alaka wanda zai mana. To wannan yana daga cikin abin da mutane za su rinka faɗa ko su ce ɗabi'unta ne ba kyau. To shine sai musulunci ya ce to tunda haka ne, idan ka saki mace ka ba ta wani abu ɗayan biyu, ko dai ya zamto annafaka, ka ɗauki nauyin ciyar da ita har zuwa ta samu wani mijin. Ka ce duk wata wance tun da kaza dama ce fa ne 100,000 kaza ne, to Allah da duk wata zan rinka tura ga 100,000 kaza yanzu, kuma duk wata za a rinka tura dubu kaza a account ɗinki. Ina fata mun fahimci wannan. Kaga duk wanda ya ga ka saki mace kuma kana kyautata mata, ai alal aƙalli ya san dai ba ƙiyayya ba ne, kuma ba kai mata mummunan tabo na wani ya kyamace ta ba. To shine abin da shari'ar musulunci ta duba a wannan babi. Allah ta'ala ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laifi, ai bi ma'ana ba sadaki akan ku matukan kun saki mata. Ai ma'ana ba ku da laifi ya ku mazaje idan ku saki mata bayan kun ɗaura aure da su, gabanin ku faɗi nawa ne sadakin. Ku kiyaye, ka faɗi nawa ne sadakin, dan in an faɗi sadaki to fa a gaba za ku ji menene hukuncin wanda an riga an faɗi nawa ne sadakinta. Wannan tana aji na biyu kenan a cikin bayanin da ne muku a farko, cewa ya halasta a faɗi sadaki kuma a bayar kafin ɗaura aure, ko ya halasta a faɗi sadaki amma sai bayan ɗaura aure a bayar. Ya halasta mu ce na uku a ɗaura aure ba tare da an faɗi sadaki ba, sai daga baya za a faɗi. To wannan aji na ukun shine wannan aya take magana a kai. Allah ta'ala ya ce idan har ba ku tare da su ba, kuma ba ku kai ga kwanciya da su ba, ba ku keɓe da su keɓewa na shari'a ba, ba ka ce da ita ta zo ku je honeymoon a Dubai ko Ingila ba, kaga wannan ba wanda zai daba abin da ya faru ai, tunda ka riga ka keɓe da ita, ba wani magana kuma bayan wannan. To shine sai Allah ta'ala ya ce kuna da haƙƙi na jiyar da su daɗi saboda ku sa ku faranta ransu, sannan kuma ku musanya musu baƙin cikin da zai same su ya zamto farin ciki a madadinsa. Duk da ko ka bata ɗin, wata ma tana da zuciya ta ce ba a so, duk da daga ba sai ta yi kukan koma ɗaka ki kuka, zai wahalan wannan. To amma duk da haka Allah ce a ciyar da su gwargwadon iko yadda mutum ya samu. Wannan jin daɗin ya tabbata a cikin addinin Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya yalwata mishi, Allah yana so ya kyautata kamar yadda ayan ta faɗa. Kuma sai gashi Allah ya kirayi waɗanda suke ba mata wannan tallafin ko kyauta ɗin, Allah ya ce al-muhsinin, haqqan alal muhsinin.
Wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Kaga ko duk mai kyautatawa, akwai inda Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Duk wanda yake kyautatawa, to Allah yana son shi. Kuma kun san wanda yake muhsini ya fi musulmi daraja, ya fi mumini daraja, ya fi muttaki daraja. Gama garin mutum shine musulmi, wanda ya fi shi matsayi shine mumini, wanda ya ɗara mumini shine muttaki, wanda ya tsallake kuwa shine muhsini. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin mala'ika Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci. Sai faɗa mai menene musulunci, ma'ana duk wanda ya wannan shine ɗan ajin farko. Ya ce wa akhbirni anil iman, kaga mumini kenan. Ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To a can gaba kololuwa sai ce fa akhbirni anil ihsani, ba ni labari game da kyautatawa. Wane ne wannan mai kyautatawa da Allah ya ce ya fi son shi fiye da kowa? Ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa kiri da muzu. Ka san ko cuwa ai ba za ta yi ba, za ka yi bauta iya bauta. Ya ce in ma baka ganin Allah, to ka sani ya kai musulmi, Allah shi yana ganin ka. To kenan wanda ya mace kyauta bayan ya sake ta, wannan akwai tsoron Allah tare da shi. Mutum ne wanda ake kyautata ma zato, ma'ana yana jin kaman gashi ga Allah ne, falalan da Allah ya masa yana ma Allah godiya a kanta. Shine abin da malamai suka kawo wannan. Da Allah ta'ala ce malam tamassu hunna, ai bi ma'ana ba ku shafe su ba, bi ma'ana ba ku kwanta da su ba. Aw tafridu lahunna farida, ko kuma ya zamto cewan asalin wato aw tafridu lahunna farida, ba ku sadu da su ba ko ba ku yanka musu sadaki ba. Allah ta'ala ce wannan mata'an bil ma'ruf, ai wannan abu yana komawa ne zuwa ga al'ada. Al'ada menene? Idan ka yi ka kyautata a al'adance irin al'adan ku. Kun san musulunci baya kora al'ada. Abinda musulunci ke yi shine in ya zo yakan kalli al'ada ne. Idan al'adan bata saba ma shari'a ba, sai Allah ya tabbatar da al'adan, sai ya zamto ba laifi ba ne. Ina fata mun gane wannan. Shi yasa dole sai mun bi a hankali, musamman sabon ustazanci. Idan mutum yana yankan kusa malam, za ka gaisa da shi. Na ga wani abu dan uwa da muke karatu ya gaisa da wani tsoho, irin ya cafi hannun shi ya girgizan nan. Na ce mai kai ba ka lura? Ce sunna. Na ce wa gaya ma wannan? Da hali da so koɗa ma mari so uku. Wannan ai ba sunna ba ce, sun suna ce. Ina fata mun fahimci wannan. Eh, wani ya ce ai ina a sunna za a yi. Dattijan kai masa haka, wanda Allah ya sauke mai azumi kai ka wahal da shi, ina ka samu wannan sunnan naka a baibai haka? To saboda haka al'ada idan musulunci ya zo tadda ta bata saba ma shari'a ba, Allah ta'ala yakan kyala mutane da al'adarsu, baya matsa musu akai. Idan kuma ta saba ma shari'a, to anan ne sai Allah ce banda kaza, banda kaza, ko ya haramta ta ma gaba ɗayanta. Saboda haka ba dukkan al'adu ne abin zargi ba, ba dukkan al'adu ne abin korewa ba. Akwai abin da suke mubah ne, wanda yake la yuthabu fa'iluhu wa la yaqibu tarikuhu. Duk abin da mutum, wani abin in mutum yayi babu lada, idan kuma asalin wato ya bari bai da zunubi. Wannan kusa akwai al'adun da haka suke. Shine sai da Umar radiyallahu anhu yake cewa abin da yake al'ada ko mubah ɗin nan yana iya zama ma lada, kuma yana iya rikidewa zama zunubi. Misali ɗaya, mutumin da asalin wato ya ce a misali zai yi bacci da wuri saboda ya tashi ya sallar dare. Kaga shari'a bata ce dole sai ka yi bacci da wuri ba. Ita abin da ta ce kar ka bari sallah ya wuce ka. To wanda ya bacci da wuri saboda ya tashi ya sallan dare, yanzu baccin shi kaga abu ne halastacce a musulunci, amma zai samu lada saboda yanzu ninyansa niyya ce ta ibada. To haka nan misali mutumin da kuma zai sai fura ya sa ta a leda, kaga fura halas ne a sha, musamman idan dawo ne mai kyau malam. To amma mutum ya aje ɗaure a leda ta suntuma te tum, yanda in mutum ya fasa sai ta bugar da shi. Kaga yanzu shan fura halal ne, amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ke sa maye haram shine giya, kuma dukkan giya haram ne. Yanzu furan da ta halatta kuma ta zama haram. To kamar haka al'adu suke. Idan al'ada ta zo ta zama laifi, sai shari'a ta ce to a cire ta. Idan ta zama daidai, sai shari'a ta shiru. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ce wasu abubuwan an yi muku shiru ba dan Allah ya manta ba, sai dan rahama ne a gare ku. Kuma idan aka ce dukkan mutane su zama bai ɗaya, al'ada ɗaya, duniyar ma ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi daɗi ba. Yanzu malam kagan al'adan aure a Maiduguri, in ba kai za ka yi auren ba, murna za ka yi.
Saboda za ka ci nama maishi. Ina mutanen Maiduguri? Eh, haka ne ko Modibo Nyali Jam? Yawwa, na sani. Ga ina tsokanan dan Maiduguri, ai dama tsakaninku ne wannan. Kaga al'adansu wannan, naka ga abincin biki iri-iri, kuma masu nauyi, masu zafi. Wannan fa idan gayyatanka aka yi za ka yi murna, amma fa in kai za ka yi auren to ko a taimaka maka kawai malam, saboda wallahi malam akwai lodi. Eh, mutanen gabas akwai lodi, amma za ka sha ƙanshin turare, za ka sa zanna tana sheƙi. Wannan duk cikin ladan kuɗinka ne, sai ka kai sisin gwal. To kaga wannan al'amari al'amari ne wanda yake mai nauyi ƙwarai da gaske. To Allah ta'ala da ya faɗo ne cewa matti'uhunna, ai ku jiyar da su daɗi, ai idfa'u lahunna shay'an muta'atan laha, ku miƙa mata wani abu ku bata don jin daɗinta. Wannan abin da za ku bayar nafaqatan, ciyarwa ne, wa hadiyatan, da kyauta, ala qadri uslil khatib, gwargwadon dai dama na yalwa ko kuncin abin da mutum yake da shi. Allah ta'ala ce alal musi qadaru, wanda Allah ya yalwata mishi ya yalwata, wa alal muqtiri qadaru, wanda yake kuma talaka ne yayi gwargwadon talaucinsa. Mata'an bil ma'rufi, wannan wani jiyarwa na daɗi ne wanda yake Allah ta'ala ya umarni da shi. Ar-Rabi' ibn Hassan ibn Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce abin nufi shine mutum ya auri mace bai faɗa mata sadaki ba, sannan sai ya sake ta gabanin ya tare da ita. To wannan matan abin da shari'a ta sani shine tana da a ciyar da ita daɗi, wala sadaqa laha, amma ba za a bata sadakin ba. Kun fahimci magana? Yanzu mutum an yi sadaki, na ga sadaki 150,000 da ɗan ɗoriya ne a yanda na gani a jiya, ban san yau ko ya canja ba. To mutum ya ce zai ba mace sadaki 200,000 ko 250 ko 400 misali, amma bai kai ga faɗa ba. Ce mun dai san nisabin sadaki, amma dai bayan auren kin shigo sai mu yarjejeniya mu ga nawa za a ba da. Ta ce ba komai, ita dama auren ya fi damunta ba sadakin ba, ta gaji da zaman gida. Ana zuwa bayan aure kafin a tare sai kila dalili na shari'a ya same shi, la'alla ya ce mahaifiyarsa ta rasu, ƙanninsa kusan mata su shida ne, yanzu kuma ba mai zama da su gidan da mahaifiyar take, dole gidan da zai zauna da amarya nan 'ya'yan za su zauna. Wannan dalili ne ko ba dalili ba? Dalili ne. Sannan kuma samun shi yanzu haka suna kwana na 90 ne ba albashi. Kwana 90 me nake nufi? Wata 3 ba labari. An ga wata, an ga wata, an ga wata. Kasa akwai masu albashin kwana 40, akwai masu 37, akwai wanda suke har kwana 100 da ɗoriya. To kaga yanzu wannan aure bai zama wajibi a kansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jabir dan Abdullahi da turare na alaman turaren angwanci, ya ce da shi ka yi aure ne? Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh na yi aure ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce budurwa ka aura ko bazawara? Ya ce ai bazawara ce na aura. Ka ji hadisin falalan zaurawa kenan. Ya ce bazawara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma budurwa ka aura, kai mata wasa te maka wasa. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san mahaifina Abdullahi da shi aka je yaƙi ya mutuwar shahada, yana cikin waɗanda Allah ta'ala ya saukar da ayan wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Su ne wanda bayan yayi shahada a filin daga Allah ta'ala ya dawo musu da ransu, ya ce musu su roƙa wace alfarma suke so Allah ya musu. Yana ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka ce ma Allah ta'ala, ya Allah muna so ka mai da mu duniya mu ba sahabban annabin Allah labarin wallahi aljanna gaskiya ne, su ƙara himma. Malam ka je in wantaka addini wanda ta fita jini. Ya ce sannan suka ce sannan na biyu, idan za mu dawo lahira ka ba da dama a sake kashe mu ne mu zo ta hanyar shahada fi sabilillah. Sai Allah ta'ala ya ce alkawari na ne duk wanda ya zo nan baya komawa, saboda haka ba za ku samu daman komawa ba, amma na yi muku alkawari zan ba su labarin halin da kuke ciki. Duk mutumin ƙwarai za ku ga ya zo ya cin muku, wanda kuma ba ku gan shi tare da ku ba kar ku tambaye ni game da shi, ni na san shi ba ku ba. Shine Allah ta'ala ya saukar da ayan cikin surata Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima ataw ko wa yuhibbu, har zuwa dai abin da Allah ya faɗa. Kaga a nan sai wannan ke nuna cewa Jabir dan Abdullahi yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san mahaifina yayi mutuwar shahada, yace ya bar ni da 'ya'ya mata ƙannina kaɗai su 12 ne, su 12 ko 11 na manta, amma haka ya faɗa mishi. Ya ce guda goma sha kaza ne ya faɗa mishi.
Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi yanzu in na auri budurwa ai na ƙara lodi, sun zama 14 kenan. Zan je ofis a kira ni a waya a ce anti ta rashin kun, an yi dambe da wance da anti. Amma idan ta haife su fa, duk tsiya sai sun masa kallon ita ba sa'an su bace, kuma za ta yi haƙuri fiye da su, kuma za ta ba su shawara na inda za su gane abin da ya dace da su a rayuwa kafin su faɗa ma kuskure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi daidai, Allah ya maka albarka. To kaga wannan ke nuna cewa ashe idan mutum ya saki mace, ba ko da yaushe ne matsala ke sa a saki ba, maslaha ma tana sa haka. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa shi saki a shari'ar musulunci asalin shi wani abu ne wanda kamar ka ce shari'a ta zo ta ce saki haramun ne, kar ai saki, amma sai Allah ya shiru bai ce haramun ba ne, saboda kada a toshe ma wani ƙofar da zai samu sauƙi a rayuwarsa. Jiya na ga tafsirin Malam Tijjani Ahmad Guruntum, Allah ya kara masa lafiya, na san zai ga wannan bidiyon namu insha Allah. Mun ga babban shehi, mun ga sakonka kuma sako ya iso. Ya ce ka auri mace ta ƙi ma da'a, kayi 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 bata amsa ba, ce shi kango. Eh, jiya haka malam ya ce a tafsiri, ya ce shi kango. In ba za ta bi Allah ba to ta je ta bi wanda za ta bi. Kuma shine gaskiyar magana. Annabi Nuhu ma Allah ya raba shi da ɗan shi, ya ce nahu laysa min ahlik. Annabi Lutu Allah ya raba shi da matan shi. Annabi Nuhu ma an raba shi da matan shi, Allah ya ce kuma su ƴan wuta ne ra alkiyama. To ashe ba kowane saki ne kan zama laifi ba, sai dai abin da ake so a iya ƙoƙari ya zamto cewan kar a rinka yin saki din in ba dalili na tsananin buƙata ya kama ba. Malamai suna cewa idan aka zo ana samun matsala aure, sai an bi hanyoyi 1000 kafin matsalan ta warware. Kar ka gaji ko da a na 999 ne, har sai na dubun ya cika, har sai na dubun ya cika. Saboda shi saki wani lokaci ba kai da kai ko wanda aka saka yake illatawa ba, kamar 'ya'yan da ke tsakani. Ko ba 'ya'ya, zumuncin da ke tsakanin danginka da danginta, sai ka ga kana saki su ma za su naka za su dawo bayan ka, nata za su koma bayan nata. Shikenan abin da da ake mun gode Allah shi albarka, yanzu an koma ana kaji munafukai, kaji kaza, kaji kaza. To wannan shine abin da shari'a take gudu. Da haka wannan sahabi Ar-Rabi' bin Anas ya faɗa, ya ce hukuncin shine idan ba a kai ga ambatan sadaki ba ka saki mace, to ba za a bata sadaki ba. Amma idan namiji ya saki mace kafin ya ambaci sadakin, kuma ya ɗaura aure da ita, kuma bai tare da ita ba, to tana da wajibi ne jiyar da ita daɗi, kuma ba za ta yi masa idda ba. Kun ji hukunci na gaba, ba za ta yi masa idda ba irin iddan da muka faɗa a can a baya. Kun ga ai duk wanda aka sake ta an faɗi iddanta cewa za ta yi wata 4 da kaza. To wannan ba a ma tare da ita ba. Kuma daga cikin amfanin idda shine a gane tana da juna biyu ko babu. To wanda ko tarewa da ita bai yi ba, kaga idan an sauƙaƙe ma kai, to ba za ta yi masa idda ba. Wannan shine abin da aya kusan malamai suka ce ta kunsa. Shi abu na biyu cewa duk macen da aka sake ta gabanin a tare da ita, amma kuma an riga an ambaci sadakinta, sai zamto mutum ya ambaci sadakin bai tare da ita ba, to ita kuma wannan hukuncinta shine a falaha nisful mahar, tana da rabin sadaki. Idan mutum har ya riga ya faɗi ga abin da zan bayar, da mun ce 150,000 ne ko misali, ya ce zai bata 200,000, tun da dama akan ɗan ƙara a kai. To yadda ya ce zai bata 200,000, an gama an yi komai, sai ya ce kuma ya fasa zai sake ta. To a yanzu tana da naira 100,000 a cikin sadakin, tana da naira 100,000. Za mu ji dai ayan gaba ita ma ta zo ta yi magana akan wannan. Amma dai a shari'ance in dai an faɗi sadaki, to ta ci rabin sadakin nan, sannan kuma ba za ta yi idda ba. Yanda wancan wanda ba faɗa ba za ta yi idda ba, ita ma wannan tunda ba a tare da ita ba, ba za ta yi idda ba. Wannan shine abin da ayan da ke gaba za ta yi mana bayani a kansa. Imamu Tabari, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin faɗin Allah wa alal musi qadaruhu alal muqtiri qadaruhu, cewa wanda ke da wadata ya jiyar da mace daɗi gwargwadon wadata, wanda yake da rashi ya ciyar gwargwadon rashin sa. Wannan yana komawa ne zuwa ga halayen duka su biyu ɗin. Ma Imamu Tabari yake cewa ai abin nufi shine ko da mutum ya faɗi sadaki ko bai faɗa ba, to ana so dai lallai wajibi ne ya ba mace asalin wato wani abu da za ta ji daɗinsa, ko da ya faɗa ko da bai faɗi ba. Sannan kuma har wayo Imamu Tabari yake cewa babu bambanci da Allah ta'ala ce haqqan alal muhsinin, a wani wurin haka Allah ya faɗa, wannan haƙƙi ne da ya cancanta ga duk mai kyautatawa, da kuma ne ya ce wa haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne ga wanda suke maji tsoron Allah. Domin dukkan mai wanda yake kyautatawa to mai tsoron Allah ne. Ba yanda za a yi mutum ya kyautata alhalin kuma ba shi da tsoron Allah a tare da shi.
Sai abu na uku da malamai suke magana akan hukunci ƙarƙashin wannan aya, wanda shine gaba ta ƙarshe, shine macen da aka sake ta bayan an tare da ita. Wannan ita kuma hukuncinta yana cikin faɗin Allah ta'ala: walil mutallaqati mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Bi ma'ana, wannan wanda aka sake ta bayan an tare da ita, to za a asalin wato jiyar da ita daɗi, kuma za a bata asalin wato abin da ke na sadakinta ne. Sai aya ta 277, mai Allah ya ce?
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ce: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Idan kuwa kun sake su tun kafin ku sadu da su, alhalin kuma kun yanka musu sadaki, to sai ku bayar da rabin abin da kuka yanka, sai fa in har su matan sun yi afuwa, ko wanda a hannunsu igiyan aure yake ya yi afuwa asalin wato a kai. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Allah ta'ala ce kuma ku yi afuwa shine yafi kusa taqwa, wato tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum. Allah ta'ala ce kada ku manta da kyautatawar da take tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lallai Allah mai ganin abin da kuke asalin wato aikatawa ne. To yanzu kun ga an zo batun cewa hukuncin a sake ta tana kafin a tare da ita ko kaza, an gama da shi. To yanzu kuma Allah ta'ala sai ya ce: wa in tallaqtumuhunna, idan har ya kai ga cewa kun saki su matan, min qabli am tamassuhunna, bayan asalin wato gabanin ku abin nan da su, Allah sai ya bayanin hukuncin wato aure wanda an riga an faɗi sadakin. Kun ga wancan ayan ta baya ba a faɗi sadaki ba. To yanzu wanda an riga an ambaci sadakin kuma an ɗaura auren, amma mutum bai tare da matan ba, sai nufin asalin wato ya sake ta. Sai Allah ta ce idan har kun sake su gabanin ku tare da su, ai idan mutum ya saki matansa gabanin ya tare da ita, amma ya riga ya faɗi nawa ne sadaki, wannan shine faɗin Allah: wa qad faradtum lahunna, wato haƙiƙa kun riga kun yanka musu abin da yake na sadaki, kun faɗi nawa ne sadakin, kun lizumta ma kanku cewa ga abin da za ku ba su na sadaki, sai dai har wa yau ba ku riga kun tare da su ba. Fa nisfu ma faradtum, to wannan matan yanzu ta ci rabin sadakin da ka riga ka faɗa, sawa'un ta tare ko bata tare ba, matukan an ɗaura wannan aure ɗin. Fa yajibu ita'u nisfal mahri mustahiqqan laha, dole ne mutum ya bata wato sadakinta wanda ta riga ta cancance shi. Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifinsa, yake faɗa dangane da wannan aya. Ya ce wannan ayan ta zo ne tana magana game da mutumin da ya auri mace kuma ya faɗi nawa ne sadakinta, sai ya sake ta gabanin ya tara da ita, to zai ba ta rabin wannan sadaki, sannan ba ta da abin da ya wuce haka na haƙƙi, ba wani abu da za a bata. Bi ma'ana, ita yanzu ba sai an mata wani ihsani ba, rabin sadakinta za a bata, shine ihsaninta kenan. Ina fata an fahimci bambancin wancan ayan da wannan ta baya. Allah ta'ala yana ta sauke al'amarin, yana sanya shi a gwargwadon ba cuta ba cutarwa, ta yadda ba zai zamto ita macen da aka ce ajiyar da ita daɗi, yanzu kuma namiji shi ai ta ɗaura masa nauyi hadda abin da ba zai iya ba ko abin da zai cutu. Shine sai Abdullahi dan Abbas ya ce abin da wannan aya ke nufi kenan. Sai Allah ta'ala bayan ya yi wannan, kun san mun faɗa, dole kuwa zai ji babu daɗi. Shi kanshi wanda ya sakin, in ka bincike shi, haushi yake ji. Ita ma wanda aka sakin haushi take ji, yana nadaman shi me yasa ma ya auri wanci. Ita ma tana nadaman me in ban da kaddara me kai ta auren wane. Yawancinsu duk wanda ka tuntuɓa za ka ji akwai wani gyambo a zuciyarsa da ke jin zafin abin da ke tsakani. Wani ma ko labarin ta bai so ka kawo mishi, wata ma ko labarin shi ba ta so a kawo shi a kawo mata. To shine sai yanzu Allah ya zo yana ƙoƙarin Ya daidaita al'amarin saboda kada gaba da ƙiyayya shiga tsakanin musulmi, wanda ba a buƙatan wannan. Sai Allah ta'ala ya ce illa an ya'funa, sai dai idan sun yafe, ai bi ma'ana ita macen, dan ita ne mai haƙƙin sadaki a farko. In ta yafe ta ce a'a ba komai, ai haka Allah ya kaddara, Allah ya kawo nagari, ka taya mu da addu'a. Wata tana da hankali za ta gaya maka haka. Wata kuma wallahi in ta fara maka text azkarin sabahi wal masa, zagin da za ta yi ma na safa daban, na kana ofis daban, na darama daban, kuma duk so take kai replying ta screenshot ta daura a status. Kun fahimci magana? Shi babin aure idan aka zo duk abin da ake faɗa ma, in kana so ka more kai musu mutu bi ghaidikum, kai shiru. Idan mutum ya gane, musamman mace in ta gane abin da ke bakanta maka rai, ta samu lago mai kyau malam, ta samu lago. Abu kaɗan wata ta san kukan 'ya'ya ne ba ka so, sai ka fara bacci ta muntsule shi kawai ta shige bayi ta dinga zubar da ruwa ƙasa, ka ɗauka wanka take, ta sa kan rainon dole, ko kai ta ashariya kai kaɗai, ko ka tashi ka koma ɗakin da ba mosquito ne sauro ya ci raban shi. Duk sun san wannan dabarun nasu. Shi yasa Allah ce su ji tsoron Allah, dan su in ba su tsoron Allah dole sai ka wahala. To shine Allah ta'ala da ya kawo wannan ya ce sai dai idan ita matan ta yafe, ta bar ma mijin rabin sadakin, ta ce a'a ka bar shi, to Allah ya ce ai wannan. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko ya zamto shi wanda asalin yake da auren a hannunsa. Wa yake da auren? Mijin, saboda shi ke da daman ya saki, ma'ana aure na hannun shi. To shi kuma mijin in shi ya halin dattako, ya halin girma, ya ce ta ce to ga rabi, ya ce a zan baki complete 200, ba matsala, ba komai, ai Allah da kaman kanwa kike yanzu a wurina, sai ya tura mata duka. Shine aw ya afu wallazi biyadihi uqdatun nikah. Wannan shine ma'anan farko. Ma'ana na biyu shine la'alla yarinyar da aka aurar da ita bata mallaki hankalin kanta ba, wanda yake waliyinta shine yake da daman asalin wato ya ce ya yafe asalin wato rabin sadakin. Ina fata mun fahimci wannan. Kenan a shari'ar musulunci babu wanda ke da haƙƙin ya ce an yafe wani abu na haƙƙin yarinya ko matan da aka yi aura sai wanda dole sai da shi aure yake yiwa. La'alla kila uba ya rasu, ƙanin uba ya rasu, waza ya rasu, sai babban yaya, kai ko ƙaninta, tunda ƙaninta zai iya aurar da ita, ɗa ma zai iya aurar da uwarsa, saboda ɗa ba zai yadda uwarsa ta je inda za ta cutu ba, inda yana da hankali ya cika ka'ida yana zama waliyi na mace. To a irin wannan wanda wani ba zai zo ya ce ai uncle wani daga Abuja ce kar a karɓa, kuma wannan uncle din duk karera ne, roron dangi ne. Ka san uncle din kala biyu ne, akwai masu uncle saboda uncle yana da gida a Abuja a cikin GRA, wannan kam sai ka gama ko jini ba a haɗa ba ma na ce masa uncle. Uncle din kenan fararen Abuja da daloli, saboda ra'aitun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun. In mutum na da kuɗi yanzu sai kaga har ƙoƙari ake a ce ai danginmu ne, ƙaryan banza da wofi. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai wanda kuma shine asali yake da haƙin, kuma kila talaka ne, yana nan a dangi wanda in za a sa ranar aure ko tuntuɓan shi ba a yi. A ce ina kawunta, sai a ce ai yayanta bai zo ba, a ce a kawu muke tambaya, a ce ai wanta ne zai magana. Kaga kenan shi yana da baki amma bai magana, bai ma'ana bai da kuɗi, bai da ƙarfi. Idan kana da ƙarfi sai a sa ranar ma ka ga mutum ya ɗaga ranar. Me ya faru? Ya ce yana da appointment, zai je Lagos ko Port Harcourt ko yana da zuwa America, saboda haka shi wannan lokacin hutun shi ne, ba sai dai a ƙara 1 or 2 weeks. Ko ba ku sha cin karo da dattawa? Kamata su san abin da nake faɗa fiye da kowa. Duk ana samun shi, duk ana samun shi. Kuma kai ko limamin juma'a ne, ko da a Mus'ab kake limanci, ko ba lallai ne a sa aure ka ɗaga ya ɗagu ba in dai baka da ƙarafuna. Sai ka ja na karama kalla, za ku yi dai mana wa'azi, Allah ya ba da sa, ku taya mu da addu'a. To addu'a ma ku yi abun ku mana in har kun yadda. Ita kanta addu'an naka ba wani ɗaukanta da muhimmanci suka yi ba, za ka gane wannan. Za su kira ka ce da Allah ya musu muhadara, an jima kuma za ka gansu suna rawan fati, suna dina, suna karkaɗa bayansu, sun sa matsatsin kaya kamar 'ya'yan arna, kamar 'ya'yan arna. Wato mutane suna manta tunda magana aure muke, wallahi bari mu yi nasiha. Wallahi tallahi a ji tsoron Allah, mazanmu da matanmu. Mutum ma ya haihu yana da 'ya'ya, wai sai a je a siyo kek na miliyan kaza, wai za a nuna jin daɗin 'ya'ya, za a nuna wai 'ya'ya suna da gata. Ba abin da 'ya'yanka suke da shi na gata ba su iya Qur'ani da sunna ba. Manzo Allah yi mana annabi sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum, ku koyar da 'ya'yanku alqur'ani. Ka iya Qur'ani, karanta mu ji. 'Ya'yan naka sun iya Qur'ani?
Ni dai na san kun san Qur'ani farin sani, ba za ku yi wannan tsiyan da watsewar ba. San a'a, kakkai magana, bari kar ka shigo wani ya ce da shi muke. Mu dukan karan mahaukaciya muke, tsumagiyan kan hanya muke yi. Da mu din da wani mu dukan mu ta shafe mu, har mai maganan ta shafe shi, ba matsala ba ne. Amma dai wannan tsiya ce wadda ake, wallahi ta yi yawa. Kuma yanzu kaga an zo Ramadan, dama kan Ramadan zaka ji an ɗaura aure, ana gama azumi zaka ji an ɗaura aure, daga nan sai a je hutu, sai bayan aikin hajji a zo ɗaura aure. Mutum ya kama kaga ai ta gudunmuwa a dangi fa, kaga wani mai 5,000, mai 7,000, ai ba a samu siyan firiza ba, ba gama haɗa gado ba, ai ta bin ku ana matsa muku ku kawo contribution. Sai an zo auren kaga tsaban iskanci, matan wai an siya mata rigan da za ta yi dina da shi ya fi kuɗin gadon da ake siya mata. To ku amfani da shi ku sai mata awaki mana a ƙauye ta samu abin da za ta riƙa. Dole ne sai an yi ƙarya. Sai a zo ka gama ce an zo asin asin, yarinya ce ai ma ta yi saukan Ƙur'ani, a ranar auren har wani photocopy ake na hoton ta riƙe da allo da Ƙur'ani, wai ta yi sauka. Ta duro dai, in ta yi sauka ta san Ƙur'ani za ta yi wannan tsiya ce wanda Annabi ke tsine ma masu yin sa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imam Muslim, ya ce in kun ga irin wannan matan, fal'inuhunna, ku tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat. Dan in ba ku tsine musu ba, sai mala'iku sun tsine musu. Sai a zo a yi aure, a kira mutanen kirki, a zo ɗakin Allah, a ce a yi annabi salati, amma sakamakon da za a yi annabin tsiya ta kune da tabarruji da iskanci a ranar auren. Shi ya sa mu in muka san haka kake, ko mutuwa kai, na rantse da Allah ba za mu zo jana'izar ka ba. Kuma duk wanda ke wannan, idan muka mutu ya zo kan gawan mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Ba ma bukatan ka, me za ka yi mana? Ku nemo mana masu karanta Qur'ani suna ƙiyamun laili da gaske, ko mutum uku ne su yi mana jana'iza, wallahi ya fi mana wurin Allah. Wannan wani irin lalacewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama bu'ithu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni ne dan in koyar da kyawawan ɗabi'u. Yarinya ta miƙe tun daga kirjinta har gwiwanta a matsayi yake, wai kuma uwarta na wurin, ubanta ma yana wurin, kuma te magana ai tafi ai ihu. To abin da bari ku ji abin da ake manta, kuma ku ji, kuma zan ba ku assignment. Asalin faɗin Allah inna rabbaka bil mirsad, Ubangijinka yana madakata, wallahi tallahi kar ku rage kar ku ƙara, yana da alaƙa da baɗalan da ake a wurin aure, bayan auren, ko cuta ko aljanu ko karayan arziki ko a haifi ɗa mara tarbiyya mai azabtar da iyaye, duk yana da alaƙa da yadda kuka ƙullato bukukuwan aurenku da alaƙan da kuka yi. Me yasa? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. A banza ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bi dhati din taribat yadak. Yanzu yarinyar da za ta yi rawa a gaban uwarta, gaban duniya, duniya ta ɗauka, shine za ka zo ka ce mata tashi ki sallah, za mu je wa'azi, ta saurare ka? Ai ana zuwa ka ji aure ya mutu malam. Shi yasa ga auren nan ku tambayi alƙalai, yana mutuwa fiye da yadda ake ɗaura auren. Yau ɗin nan da za ka yi rantsuwa aure ya mutu a garin Kaduna, da wuya kai kafara. Ka je kotu ka je, zai wahala. Oke, yau Lahadi, ka tambayi ranar aiki, zai wuya alƙali ya zauna kotu ya tashi bai kashe aure ba. To me ke janyowa? Daga ciki akwai irin wannan saba ma umarnin Allah, saba ma umarnin Allah. Mutane su ta tara kuɗi suna almubazzaranci, suna fasikanci da shi, kuma a zo a ce sai wai za a yi saukan Qur'ani, za a yi addu'a. Kar ka taɓa gayyatar mu irin aurenka wannan, wallahi ba za mu zo ba. Kuma duk kusancin mu da kai da Allah ba za mu zo ba. In ko ka gan mu mun je irin auren nan, da yaddan Allah mun je mu musu wa'azi ne su san abin da Allah ya ce. In kuma sun ɗauka ruwansu, in ba su ɗauka ba ruwansu. Saboda na taɓa faɗa irin wannan tarkon ban sani ba. Na je ne wa'azi har da masu kuka a matan malam, ashe Abuja za su wuce daga nan. Da yamma kawai na ga wallahi na ga ana ɗaga kiɗin mota GLK, an ba da kyautanta da gwalagwalai da kuɗi. An ba wani MC fa na mawaki, MC aka ba wannan kuɗin. Ni kuma billahi da haka ne ta ƙona salansan mota na. Ba wani abin da suka bani, na daɗe da fin ƙarfin shi, na daɗe da ni ma zan iya ba su kaman shi, ba wai alfahari ba. To amma sai kaga an zo ana ta lalata addini. To da haka tun da yanzu Ramadana ne, dama mun faɗi manufan tafsirin mu akwai gyara ɗabi'u. Wallahi in ka san kana da niyyar wannan abin, kayi a hankali, kayi a hankali, saboda ta yiwu wani a wurin wannan baɗala Allah zai ɗauki ran shi. Ta yiwu wani a wurin wannan baɗalan ranan ne Allah ke mai jarabawan ƙarshe. In dai wane ya yi haƙuri akan aurensa, ko wance ta yi haƙuri akan aurenta, ko ba ta yi fati kaza ba, daga yau na yafe mishi ko na yafe mata, kila a ranar mutum zai rusa ayyukan shi.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda haka 'yan uwa, wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya yi hani a kansa. Ya tabbata cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Jubair ibn Mut'im, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya auri wata mata a garin Madina, sai ya sake ta gabanin ya tare da ita. Da aka zo ana maganan sadaki, kun ji an faɗi cewa dama an ka faɗi sadaki za ka ba da rabi. Da aka zo yanzu shi mai hukuncin shi kenan, Jubair bin Mut'im, shine ba ta rabin sadaki, tunda ya faɗi nawa ne sadakin kuma bai tare da ita ba, zai ba ta rabi gwargwadon yadda muka fahimci aya, yadda Allah ya faɗa. Ana zuwa kawai fa akmala lahas sadaq, sai ya ce a biya ta sadakin gaba ɗaya, kar a rage komai. Shikenan sai ya kalli mutane suna mamaki, sai ya ce ana a haƙƙu bil af, ni na fita cancanta da in yi yafiya, in yi rangwame, saboda ita talaka ce, ni ko mai kuɗi ne. Ka ji manya ko? Amma wani ne sai ya ce ma ko rabin ne shi bai da shi yanzu, zai rinka tura mata da 7,000 7,000. Ya san ko a tamfan nan menene mai galalita ne ko mai ake ce mai, wani a tamfan mai duk roba ba zai siya mata ba, sai ta gama ta gayyara ya ƙara tura 7,000. To amma shi sai ce a bata gaba ɗaya. Ya ce ana aula bil fadl, ni na fita dacewa da in zamto na riƙe falala. Hakanan daga Nafi' yake cewa matan da mijinta ya sake ta gabanin ya tare da ita, to ko dai ya yafe mata rabin sadakin ne, ita ta yafe ma mijin, ko kuma shi mijin ya yafe mata ya cika mata gaba ɗaya. Idan ko ita ta yafe mishi, ko shi kuma ya bata gaba ɗaya, kamar yadda Jubair ya yi a baya da muka ji. Haka nan Ali bin Abi Talib, Allah ya masa ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa dangane da Abi Talib yake faɗa dangane da matan da mijinta ya rasu alhalin bai riga ga ba ta sadaki ba. To yanzu ta ya za a yi? Ya faɗi sadakin amma bai bada ba, sai ya rasu. Ya za a yi? Ya ce lahal miras. Na farko dai za ta ci gadon shi saboda matarsa ce, bai tare da ita ba, wannan ba laifinta ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Ya ce wa alaiha idda, sannan kuma za ta yi masa idda inda ya rasuwa ya yi. Wala sadaqa laha, amma fa ba za a ƙirga sadakin ba, ba za a bata sadaki ba, sai dai ta ci gado. Sadakin gado ya cinye shi. Shine abin da Ali bin Abi Talib, Allah ya masa rahama, ya faɗa. Wannan aya dai ta zo ne gaba ɗaya tana magana akan yin rangwame da sausauci tsakanin ma'aurata. Sannan kuma Allah ta'ala sai ya kusanto da tsoron shi kusa gare su, domin a irin wannan yanayi in ba mutum yana da tsoron Allah ba zai sauƙi ya cutar da ɗan uwan rayuwansa. Shine sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falala da Allah ya a tsakaninku, wato ya ku maza da mata, ma'ana kar ku yi riko da shi. Alfadl shine al-ihsan, kada ku manta kyautatawa bainakum a tsakaninku, shine abin da za ku bayar wanda ba wajibi ba, ku yi majunanku yafiya. Akwai abin da ake ce ma adalci. Adalci shine mutum ya riko da abin da yake haƙƙinsa ne, ya bada abin da haƙƙi ne a kansa. Wannan shine adalci. Kar ka karɓi abin da ya wuce haƙƙinka, kuma abin da yake kai ma a kanka za ka bayar, ka ba da shi daidai ba tare da tauyewa ba. Wanda ya wannan shi ake ce ma adalin mutum. Sannan kuma akwai alfadl, shine falala, shine mutum ya bayar da abin da ba wajibi ba ne, ko ya yafe abin da yake haƙƙinsa ne za a bashi sai ce ya yafe. Kaga wannan falala ne da daraja. Shine zaka ji an ce wane yana da falala akan wane, ai bi ma'ana ya fi shi yafiya, ya fi shi sauƙi, ya fi shi duk akan irin waɗannan abubuwa da ake faɗa. Wasu mutane sun zo wurin Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan shi dangane da mutumin da ya mutu bayan ya auri mata amma bai riga ya tare da ita ba, amma kuma bai faɗi nawa ne sadakinta ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake ce musu, ku je ku tambayi wani wannan tambayan wanda ba ni ba. Ka ji masu tsoron Allah. Kai yanzu duk fata wanda aka yi maka sai ka ce ai ikhtalafa ulama, kuma ƙarya ne fa. Wai malamai sun yi saɓani. Wani malaman suka yi saɓani? Wallahi da yawa ƙarya ne. Wai mutum irin ƙifaɗin nan kar a ce bai sani ba. Ai ban sani ba alaman imani ne, ko ba haka ba ne? Idan za a tambayi wanda Imamu Malik a mai tambaya 30 ya amsa uku, mai tambaya ce tun daga nesa aka aiko ni fa, jakin nan da kaga na hayo siyan shi aka yi don in zo in ma wannan tambaya aka bani, abincin da na ci na guzuri jama'a suka tara don in zo in rubuta amsa an kai musu, yanzu an tambaye 30 ka ba da amsa uku, ai zan koma da abun kunya. Ya ce ka je ka ce musu Imam Malik ɗin bai sani ba. Ha, za yi ma ƙarya ne?
Ai malam, wato ƙarya ba ta da kyau, ballantana ma a Najeriya. Wallahi yanzu kai ƙarya minti 5 wani ya ɓaro ka, ko zuwan AI ɗin nan ma sai tona ma asiri. Ƙarya yanzu ai ba ta yiwa ta daɗi. Ka san hadisi ya halasta namiji ma mace ƙarya, ita ma ta yi mishi saboda aure ya daɗin zama. To mu dai wannan hadisi yanzu so zuwan social media la duk mun daina moran shi. Da an ka sai a tamfan 3,000 ka zo ka ɓata rai ka ce 12,000 da ƙyar baicin ke ne, wallahi ni ban ga dalilin da zan iya biyan wannan kuɗin ba, kawai darajan ki na kalla na siya saboda matsayin ki a wurina. Wallahi maka wasa sai ta ɗaga waya ta ce kaga status ɗin wannan supermarket gashi an bige hancinka 28 28. Ce subhanallah. Nan da nan sai ka mai da kanka gaula, ka ce ka san mu maza ba mu da lokacin ciniki ne, an cuce ni, kuma ƙarya ne, 35 ya siya. To wannan lokacin ya zo yanzu. Eh, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ku je ku tambayi wani, ban san amsan wannan tambayan ba. Shikenan abu ya tsananta a gare shi, kai ya ƙyale su, ya ce da su wannan tambaya da kuka yi min ba a taɓa mun tambaya mai tsanani ba tun lokacin da na rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wannan tambaya. Ya ce tambayan nan ta yi min tsanani wurin fatawa. Faghabu anhu shahran, suka tafi suka ƙyale Abdullahi dan Mas'ud wata guda ba su dawo wurin shi ba, suna can dai suna neman amsa. Thumma raja'u alaihi bisu'al, suka sake dawowa wurinsa karo na biyu, suka sake tambayansa ina hukuncin mace wanda mijinta ya mutu ya aure ta amma bai tare da ita ba, ya za a yi, kuma bai faɗa mata sadakinta ba. Da suka faɗi wannan, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce sa'ajtahidu ra'ayi, zan yi ƙoƙari da fahimta na. Allah sarki, kaji bawan Allah, fahimtan sahabi ai fahimta ce. Mu kan muka samu fahimtan sahabi mun samu hujja. Ya ce zan yi ijtihadi ne da fahimta na. Kun san mai ijtihadi in ya dace lada biyu, in ya kuskure lada ɗaya. To shine yake cewa da su lallai idan abin da na faɗa fa in kana sawaban, in ne muku fatawa ta zama daidai, fa min Allah wahdahu. Allahu akbar, kaji ladabi. Ya ce daga wurin Allah ne daidai din, ba daga wurin mu ba ne. Kuma wallahi duk ran da ka nuna kai ka isa, sai Allah ya kaskantar da kai. Duk abin da wallahi Malam Ismail, duk ran da mutum yake jin shi ya isa ko ya fi wani ko shi zai iya ko ba wanda ya kai shi, wallahi malam ka sa ma kanka ranar kifewa. Mutum ya sa ma kanshi ranar da zai shiga makabartan tarihi. Ku tambayi duk wanda ya nuna isa da takama da jin ya fi wasu, sawa'un malami ne mai ilimi ko shugaba ne mai mulki ko basarake ne ko wane ne shi, wallahi sai kaga tarihi ya kawo shi a matsayin wasu sun fi shi. To amma wanda ya dogara ga Allah ya don Allah, sai kaga shi Allah ke yi ma albarka. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. To shine da ya kawo wannan sai ya ce idan kuma na yi kuskure to daga gare ni ne. Ya ce abin da nake gani shine za a ba ta sadaki kamar yadda ake ba sauran mata sadaki. An faɗi wannan ko an gane wannan. Ya ce ba tare da tsananta ba. Ya ce wala hal mirath, kun ji fatawar Rabi' na ɗazu. Ya ce kuma za ta ci gado. Faƙaman nasu min Ashja, sai mutane suka tashi suka tafi wurin wanda ake kira da shi Ashja. Faƙaman nasu min Ashja minhum, sai wasu mutane da suke da ƙarfin hali suka miƙe daga cikinsu. Daga cikinsu akwai Ma'aqil bin Yasar. Da ya miƙe sai ya ce na rantse da Allah ina mai shaidawa cewa wallahi tallahi kayi hukunci da irin hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wata mata, muna wurin abin da ka faɗa ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wani abu saɓanin wannan. Jama'a kun ga inda ake yi. Kuma wallahi wannan shi ke sa mutum ya nagarta a duniya, bin Allah, kiyaye rayuwa. Ita rayuwar duniya ba ta buƙatan ƙarya ko na sisin kwabo. A rayuwar nan dole ka yadda da abu uku saboda ka samu kwanciyar hankali. Dole in yarda wani ya fi ni, dole in yarda ina da sa'a, dole in yarda wani kila Allah ya sa na fi shi, ba dan na fi shi ba sai dan falalan Allah. To in ka samu wannan wanda ya fi ka sai ka nemi agajinsa. Amma baka yadda wani ya fi ka ba sai ka wahala a wurin da da ka nemi shawara ka sallama wani ya fi ka da baka wahala ba. To sa'anka kuma zai taimake ka ka samu ƙarfin gwiwa. Na ƙasa da kai kuma zaka huta ne da shi, shi yanzu shi Allah ya jarabta, kai zaka huta shi kuma ya ɗauka. To fahimtar wannan yana daga cikin abin da ya dace a rayuwa ƙwarai da gaske. Don haka wannan shine abin da za mu iya fassara a daidai wannan lokaci. Mun cika awa ɗaya daidai kenan da farawa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fe mana. Za mu koma zuwa masallacinmu. Na farko ina godiya gare ku na addu'o'i da kiraye-kirayen waya da aka yi, wanda ya sababar da jiya ba mu sami yin tafsiri ba na sanadiyar rashin lafiyan ɗaya daga cikin iyayenmu a Zaria.
Lallai ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba, zai fiye mun in rufe tafsiri in koma Zaria da zama in ga halin da suke ciki fiye da a ce ban je ba. Ba da san raina ne na rasa wannan tafsiri ba, amma kuma na yi farin ciki da irin addu'o'inku da fatanku, kuma mahaifina ce in muku fata alkhairi da dukkan 'yan uwa da dangi da muke tare da su. Ni ma kuma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi na addu'o'i da aka yi. Kun sani mun sanar da cewa mun buɗe aikinmu kai tsaye na masallaci. Wasu sun sassaka kuɗi, zan tattaro abin da aka sa insha Allah gobe zan faɗi adadinsu. Ban sami yin haka ba, lokaci ya ƙure min a yau. Akwai wata dattijuwa da ke wannan gefen wannan masallaci, yanzu haka tana jin maganan mu daga nan, ana ce mata Hajiya Mai Waina, kusan kowa ya santa. A jiya muna tashi a maganan kaya, ita ta fara kawo kaya. Shekaran jiya, ya haƙuri, sai na ga kamar ban rasa ku ba. Ta aiko mana da duwatsu cikin buhun siminti guda 3.5, ta ce ga nata gudunmuwan nan. Saboda haka idan wannan dattijuwa ne, tana da shekaru sosai, ta kuma ba da, tana da cikin mutanen da suke ƙauna wannan masallaci ƙwarai da gaske. Saboda haka muna ƙara kira ga duk wanda Allah ya bashi dama, abubuwan da muke kira na farko shine in mutum yana da hali, don Allah a zo a gina mana wannan masallaci da duk abin da ake nema. Wannan shine fatanmu, saboda kowa ma ya huta a fara aiki akan lokaci. Idan hakan bai samu ba, shine kayan aiki kamar duwatsun da ta kawo da siminti da rodi da bulo, da abubuwa ne da muke da buƙatar su ƙwarai da gaske. A Malam Ismail, jiya mun rabu, za ka ambata naka. To a jiya muka yi magana, ya zo bana nan. To.
Kamar yadda na faɗi, insha Allah zan magana.
To.
Kuma akwai abin da nake ma 'yan uwa roƙo shine Muna fatan a ce a samu kamar mutum 500 a nan garin kadai.
To.
Kowa ya ba da 50,000.
Gaskiya ne.
Miliyan 25.
Gaskiya ne.
Daga waje da an samu mutum 25.
Mutum nawa ka buga?
Mutum 1,000 za a samu miliyan 50.
To.
To muna fata haka. Shi yasa ni ma na fara kawo na 50,000.
To.
Fara ni kuma akwai.
A'a, na ba da nawa kafin kai. Ai baka bari na ga magana ba. A wannan tsarin da Malam Ismail ya faɗa shine tsarin da ni ma ƙarshe na yanke za mu yi gaskiya. Za mu yanke kawai farashi ne, hannun jari ne, zubawa duniya kwasa lahira. Eh, za ka zuba a duniya, amma ranan kwasanka shine la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka zuba a nan, ka je ka jira Allah ya bayar. Za mu nemi mutum nawa ne zai ba mu miliyan 50 a 50,000 50? Mutum 1,000. To ni ne na farko. Saboda haka na sa 50,000 ɗina, ga 50,000 ɗin Malam Ismail, ni nawa ba a sarari suke ba, suna account. Saboda haka mun samu naira 100,000. Abubakar, ka rubuta mana. Mun samu 100,000 da 50,000 ɗina, kai da mata mahaifiyata zan sa mata 50,000 da ta rasu. To saboda haka ni dai zan ba da naira 100,000 bi idnillahi ta'ala. Ɗaya nawa, ɗaya na zuriya na da mahaifiyata da dangina. In ka ji haushi ka kawo miliyan 100. Eh, a to wannan fagen daga ce. Saboda haka muna da 150,000 a yau a abin da muka sani. Ina Malam Abubakar? Yau ka ƙara?
Karo buhun siminti 5.
To.
Wannan 50,000 ɗin.
To buhun siminti 5 in ya kawo za mu sanar kuma za mu nuna. Ina Malam Abubakar yake ko Malam Isa? Gashi, ka je ka sa mana POS account ɗin makaranta da Allah yanzu. Akwai kuɗi? To ai baka rubuta mun ba. Gobe sai a ba da. Ba komai, ka tattara. Abin da muke so da an tashi a rinka haɗawa na wanda za su yi. Na'am. Na'am, instrumentally? Eh mana. Sosai yanzu ai list, ina Abubakar? Zo ka ɗaukan mana sunana ne dai na farko, kuma ko aljannan Allah da haka za a gani. Yawwa. To yanzu ka rubuta Umar Shehu Zaria 100,000. Malam Ismail 50,000 cash, buhun siminti 5 zai kawo. Ga na Alhaji nan, ka ƙirga nawa ne. 10,000 ka rubuta saura. Kana cikin kwamitin 50,000 ne, Alhaji? To, kaga yanzu mun samu mutum uku. Dama mutum nawa muke nema masu 50,000 50? 1,000. To in Allah da za mu aika Africa TV 3 kuwa sun ce dama in kawo za su sa mana. Wannan kam adashi ne, kowa ya makansa. In ma wasu biyu za su haɗu su ɗaya, ba laifi. Wanda ba zai iya 50,000 bai kawo bulo, ya kawo siminti gwargwadon ƙarfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda Allah ya baka ka kawo. Amma dai ni abin da nake kira, kakka bari a gama Ramadan baka sa wani ba ɗakin Allah ɗin nan ba. Saboda abin da ni ne imani da shi shine da ni da nake magana da ku da kuke saurare, duk sai mun mutu mun bar wannan masallacin. Yanzu ga Alhaji Adamu a nan a zaune, duk sujadan shi kanshi bai san iya sujada nawa aka yi ma Allah a masallacin nan ba. Tun yana raye shi ya gina masallacin nan, gashi na a zaune.
Tun kana raye, yanzu kai ka siyar da hajarka. Saboda haka bai kamata shi ya zo ya gina masallaci kuma mu koma mu waiwaye shi ba. Ya je, Allah ya baka lada, dattijan arziki, ci gaba da abin da zaka iya, mu ma bar mu mu zo, aljannan ta kowa da kowa ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Eh, ai shi kun sai yana da wani wayo ne, sai ya zo ya ce wani zai rufe abu, ba za ka rufe ba, kawai ka bar mutane su taho, kowa ya yi. Saboda haka wanda za su ci ma social media, da Allah su ba da gudunmuwa, ga account number mu. Account number masallaci shine 001 88 544 93, banki kuma Jaiz Bank. Zan maimaita, 001 88 544 93, Jaiz Bank. Sunan account shine za a ga Mus'ab bin Umair. Insha Allah ta'ala mu ba za mu rinka tara kuɗi mu ajiye su ba. Saboda haka da mun tara kuɗin da suka yi gaban wani aiki, za mu zuba su ne kawai su tafi. Saboda haka inda suka ƙare nan za mu rinka tsayawa. Da kun zo yanzu sai ku rinka kallon guri, da kun ga an fara tono, to kuɗin ku ne. In ka ga dama ma ka zo ka ce na Malam Umar ɗin ya nuna min ya aka yi, in Allah da za mu nuna maka, in dai akan wannan aikin. Shi yasa wanda ke karɓan kuɗi daban, wanda ke recording daban, wanda ke aiki daban, wanda ke supervision daban, wanda ke surutu ku ji shi daban. Ina ba ta an fahimci wannan. Eh, amma dai muna tabbatar muku in Allah ya yarda, ko sile 5 kuka sa ba za ta taɓa ciwon kai ba, sai mun tabbatar ta kai inda kuka sa kuɗin ku domin shi. Wannan shine fatanmu. Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ta'ala ya mazuriyanku albarka, Allah ta'ala ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa iyyakum. Allah Ismail, jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku da aljanna, Allah ya biya da alkhairi.